Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya nemi afuwan 'yan jiharsa yayin da ya cika shekara 6 akan mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya cika shekara 16 akan mulki. Wani abu ban sha'awa da mai girma gwamnan yi shine neman afuwa da ya yi a gurin al'umma da yake mulka. Ya ce shi ɗan adam ne, tara yake bai cika goma ba. A cikin shekaru 6 da ya yi a mulki ba za a rasa laifuka da ya yi wa al'umman jihar Borno ba. Saboda haka ya nema afuwa a wurinsu kuma zai yi ƙoƙari gyara duk wani kuskure da ya yi wa al'umman jihar a baya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ban cika goma ba, ni dan adam ne, kullum ina fada. Duk abin da muka yi shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. A cikin shekara mu shidan nan ba za a rasa laifin da muka yi muku ba. Duk laifin da muka yi, ina roƙon jama'an Borno su yafe mana. Insha Allah in akwai kurakuranmu, da izinin Allah za mu gyara.
A wani hannu kuma za ku ji mazaunan garin Mokwa da ke jihar Neja na cikin wani halin kakanikaye bayan mummunan ambaliyar ruwa da ta biyo bayan ruwan sama mai ƙarfi da aka ce ta kashe mutum akalla 50. Wannan kuma ambaliyar ta kuma yanke babbar hanya da ke haɗa arewa da kudancin Najeriya wadda ke wucewa cikin garin Mokwa, lamarin da ya sa jama'a suka shiga cikin rudani. Jaridan Aminiya ta rawaito cewa har yanzu ba a samu cikakken bayani game da asara da aka yi ba, amma mazaunan yankin na ganin adadin mutane da suka rasa rayukansu za su haura 50. A wata tattaunawa da ta wayan tarho da Legit ta yi da shugaban karamar hukumar Mokwa, Honorable Jibrin Abdullahi, ya tabbatar da aukuwar lamarin. Ya ce ya zuwa yanzu an gano gawarwaki 15 yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin gano sauran da ambaliyan ta yi gaba da su. Shugaban karamar hukumar ya kara da cewa yanzu haka an fara ƙoƙarin samar da waɗanda suka rasa gidajen su mafaka yayin da ake ci gaba da laluba waɗanda ba a gani ba. Ya ce an fara shirye-shiryen tsugunar da su a makarantun firamare da sakandare da ke yankin tare da tanadin kayan abinci da sauran tallafi na gaggawa. Wasu daga cikin mazaunan yankin sun bayyana cewa kadarori na miliyoyin naira sun salwanta a ambaliyar. Sannan wasu sun ce adadin mamatan zai iya haura 50 domin kuwa har yanzu akwai mata da ƙananan yara da dama da ba a san inda suke ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.